Ni ba sallama na zo nema a cikin gidan nan ba, Fatima kawai nake nema, ina take?
Ni ne Fatima.
To, gaskiya kana ruwa, abokina.
Maganan gaskiya Fatima, ba zan ɓoye miki ba. Matana tana da matuƙar kishi.
Ni nake ganin duniya. Ai ke ce baƙuwarsa. Domin ni ya riga da ya zama jinin jikina. Saboda haka ki haƙura, cikin gidana ba wurin zaman ki ba ne.
Kishin mata.
Abokina, zan sake Maryam.
Ai bana buƙatar sanin ko ke waye. Wannan kalmar takin ta tabbatar min da cewa ke matar Sani.
Idan ba rashin mutunci ba, yaya za a yi a ce ni da gidana, matana wai in kawo abinci a dafa, in zo da abokina bako, ta zubo mana duwatsu a kula a matsayin abinci da ruwa? Mu 'yan wuta ne?
Wai ke tukunna ma ke wa? Ina magana kina magana, ke kin isa? Kina yi kina yi, wallahi aljanun da suke cikin kaina sun fi naki, yar iska kawai.
Dan ke yau mahaukaciya ce, zan nuna miki nawa haukan ya fi naki.
Kishin mata.
Ai abokina, ba a biyo mata, ka san su mata 'yan lallaɓi ne.
Wallahi abokina, ba lafiya ba.
Al'amarin ya so ya tsananta. In ban da rashin sani, me ya kai kifi da shiga wuta? Kishi ba hauka ba ne, haka kuma yinsa ba aibu ba ne.
To wallahi ashe ma wanda ya mutu ma zai dawo kenan. In dai kace zaka ƙara aure a cikin gidan nan. Bari in ga maka. Fa in kace zaka yi aure a cikin gidan nan, zaman lafiyan ka fa ya ƙare a cikin gidan nan, dan ba za mu taɓa zama lafiya ba, dan ka san bana son kishiya.
Wato ke rashin mutuncin naki ya tashi daga kaina ya koma kan Fatima ko? Tukunna ma da izinin wa kika tambaya ma kika fita?
Oh, wai kai dama dan wannan abun ne ma kake toni ta tada jijiyoyin wuya? To ai barin gaya maka. Ai abin da zan yi mata sai ya fi wannan muddin ta sake ta shigo cikin gidan nan.
Eh, ina tambayan ki da izinin wa kika tambaya kika fita daga cikin gidan nan?
Dama kai kai zata kana da sauran wata daraja ne a idona? To idan kana tunanin cewa akwai sauran wata darajar ka idona, to ka sauke haka. Waye wai kai malam? Dan Allah kada ka dame ni. Ka wuce kawai, ina yin aiki. Ba na son yin zagi. Don haka ka wuce kawai.
Shikenan, ba damuwa. Yanzu ina abinci.
Ai wallahi zaka dawo ka same ni tunda kamare ne a cikin gidan nan, kai da zaman lafiya kuma kun yi sallama. Ba kisha za ka min ba?
Yau dai kallo ya koma sama. Sabon salo kenan, wai an ɗinka aljihu a jikin zani. Rikicin da rikitar duk ya ƙare a cikin gidansa. Na cikin gidan ne koko na wajen ne? Shirin ya ta'allaka ne da kawo muku yanayin zamantakewar gidan aure. SBU Production ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Kishin Mata.
To ai wallahi wanda ya mutu ma zai dawo. Domin in zaka zo da mutane 1000 cikin gidan nan, irin wannan abincin za su ci, shi za su yi ta ci a cikin gidan nan.
Ko abin da za su gaya miki kenan?
Haka na faɗa maka. Ni kamara?
Na mare ki, in kuma za ki rama ki gaya mini.
To shikenan, wallahi ina gaya maka. Mutum 1000 in zaka kawo su gidan nan cin abinci, wannan abincin da ka ga na kawo yanzu shine abincin da za su ci a cikin gidan nan. Ka ji na gaya ma, kai kuma ka wani zo ka wani baza ciki zaka ci abinci ko? To, ga abincin nan sai ka ɗauka ku ci.
Ashe dama baki da hankali? Ai ban taɓa sanin cewa ke mahaukaciya ba ne sai yau.
A'a, ba kai ba ne, matarka ne.
Me aka ce miki ta yi?
Wai da gaske ne tana da kishi ko dai kawai faɗan mutane ne?
Gaskiya matana tana da kishi sosai. Ba zan ɓoye miki ba.
Wallahi tun da kamare ne a cikin gidan nan, zaka dawo ka zo ka same ni. Zaka dawo kai da zaman lafiya a gidan nan, ai kun yi ban kwana ai tun da kace kishiya zaka kawo min a cikin gidan nan. Kuma wallahi marin da kamin zaka dawo ka same ni.
Suleiman M. Dubai, Momi Dubai, Farida Gombe, Baban Gidan Nesta, Buhari Lobabo da sauransu.
To ya kai mijina, ina roƙon Allah ya kare ka da sharrin masharranta, ya kuma ɗora ka akan mahassada, ya kuma baka sa'a akan maƙiyanka. Ubangiji Allah ya dawo min da kai gida lafiya.
Shiryawa Ali Haidar Ibrahim, labari da kuma tsara shiri Husaini Sharu. Ɗaukar nauyi Madu Shanawa, mataimakin mai ba da umarni Muhammad Sani Number 1, ba da umarni Usman Falalai.